الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Baz, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi, wacce ta daidai da ranar 15 ga watan Jumadal Ula, jira 1446, wanda ya daidai da ranar 17 ga watan 11, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda yana ɗaya daga cikin darasin da ya samu canjin lokaci, bai samu canjin guri ba. Cikin canje-canje da aka samu, an canza lokaci daga ranar Asabar zuwa ranar Lahadi. Allah ya mana jagora. Muna cikin tafsirin Suratul Ankabut. Wannan shine zai zama majalisi na shida a cikin sura. Za mu tashi aya ta 29. Muna cikin ayar, malam zai karanto tun daga aya ta 28. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم زرعا وقالوا لا تخف ولا تهزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Allah ta'ala ya ce wa Lutan idh qala liqaumihi a innakum lata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin. Kuma ka ambaci kissar Annabi Lut a yayin da ya ce wa mutanansa, yanzu ku za ku riƙa zakkewa alfasha, alfasha ta luwaɗi, ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, alhali ba wani ɗaya daga cikin talikai da ya gabace ku da wannan aikin, ba ku gani a wajen wani kun kwaikwaya ba, ku kuka fara kirkiran wannan alfashar. A innakum lata'tuna rijala, shin yanzu ku za ku riƙa zakkewa mazaje, wa taqta'una sabila, kuma ku riƙa yankewa mutane hanya, kuna fashi, kuna ƙwace musu dukiyoyi, kuna fasadi da su, wa ta'tuna fi nadikum munkar, kuma ku riƙa zakkewa munkari a majalisanku na zama. Wa'annan gabobin mun yi karatu a kansu a karatunmu na ƙarshe, wanda bayani ne Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzon Allah cewa ya tunatar da mu kissar Annabi Lut. Wannan ababi na lallashi, ababi na lallashi da kwantar da hankali, irin faman da ya da mutanensa da irin yadda ya kira su zuwa ga Allah, ya kuma yi ƙoƙarin hana su wata mummunar alfasha da suke aikatawa. Ya yi musu wa'azi, ya ja hankalinsu, ya faɗi illar ababen da suke aikatawa. To amma Allah ya ce fama kana jawaba qaumihi, ba abin da ya zanto shine amsar mutanensa. Ai fama ajabuhu bi shay'in, ba su amsa masa da komai ba, ba su yi inkarin abin da ya faɗa ba, ba su amsa masa da wata amsa ba, illa an qalu, face kawai cewa suka yi i'tina bi azabillah, kai ka zo mana da azabar Allah, in kunta minas sadiqin, in ka kasance daga cikin masu gaskiya. Malaci wa hadha min shiddati inadihim wa azimi kufrihim, wannan ya faru ne saboda tsananin kangaransu da taurin kansu da kuma girman kafircinsu. Domin shi wannan laifin da suke yi ba sa ganin sa a matsayin wani mummunan abu, shi dan ya ƙawata musu, wanda ma yake kyamar wannan abun shi suke zargi. Zaka duk wa'azin da ya musu ba su shi ba, suka ce masa dai ba ka ce in bu mu daina ba Allah zai mana azaba, to zo mana da azabar inda gaske ne. Wanda wannan yana nuni zuwa ga cewa ya tsoratar da su daga azaba ne a cikin wa'azin da ya musu, ya tsoratar da su daga azabar Allah, cewa idan ba su hannu daga wannan aikin da suke aikatawa ba da sauran laifuffukan da suke yi, to Allah zai saukar musu da azaba. To shine suka ce zo mana da azabar in dai har da gaske ne. Qala rabbi ansurni ala alqawmil mufsidin, ya ce ya Ubangiji na, yayi tawassuli da rububiyya. Ana ababin neman amsa addu'a galibi annabawa suna yin tawassuli ne da rububiyya, domin shine a wato domin amsa addu'a yana daga cikin muqtadar rububiyya, yana cikin abin da rububiyya take hukuntawa. Rububiyya shine halittawa da mallakar halitta da kuma sarrafa halittar, khalqan wa mulkan wa tadbiran, wannan shine rububiyya. Halittawa, Allah shi ya halicce mu, kuma shi yake mallakar mu, kuma shi yake gudanar da sha'aninmu. To cikin gudanar da sha'aninmu da yake yi har da amsa mana addu'a. To idan kai tawassuli da rububiyya, to kaga wannan sai ya zamo kana nema Allah subhanahu wata'ala ya amsa maka addu'ar ka ne a matsayinsa na rabbu wanda yake kula da sha'aninka. Wani lokacin akan yi tawassuli kuma da abin da ya dace da sunan da ya dace ko sifar da ta dace da abin da kake buƙata. Mutum yana bukatan arziki, akwai irin su ar-razzaq, sunan Allah ar-razzaq. In mutum yana buƙatar menene yafiya, akwai irin su al'afu. To irin wannan sai mutum ya kalli wani suna ne daga cikin sunayen Allah ya dace da bukatarsa, to sai ya tawassuli da wannan. Yana ɗaya daga cikin hikimar ƙididdiguwar sunayen, da kuma kowane suna yana da ma'ana wajen tawassuli da kuma ma'ana da za ka yi aiki da ita. Shi yasa sai ce ya Ubangiji na, unsurni alal qawmil mufsidin, ka taimake ni akan mutane mabannata, bi inzali azabika alaihim, ta hanyar saukar da azabarka akan su. Wannan ya nuna halaccin a yi wa mutanen banza mummunar addu'a idan an fidda tsammani daga shiryuwarsu, idan an buga an kaɗa an ga alaman ba maganin shiryuwa, Sai abin ƙara ci gaba yake, to ya halatta a musu mummunar addu'a, a jumlace a musu mummunar addu'a, ci Allah kai mana maganin wa'annan mutanen. Babu laifi akan wannan, annabawa sun yi irin wannan. Sannan a ciki akwai nuna larurar ɗan adam zuwa ga ubangijinsa. Duk yadda matsayinsa ya ɗaukaka, duk yadda yake wani matsayi na ɗaukaka, to ba zai wadatu daga barin ubangijinsa ba, ba zai wadatu ba. Yana da larura, matsananciyar buƙata zuwa ga ubangijinsa. Shi yasa a lokacin da ya iya abin da yake iyawa na kiran mutanensa da jan hankalinsu, ba su amsa ba, sai ya koma zuwa ga Ubangiji, ya ce: "Ya Ubangiji na, ka taimake ni, ka taimake ni akan mutane maɓannata." Wannan ya nuna cewa luwaɗi yana ɗaya daga cikin abubuwa na ɓanna a ban ƙasa. Shi yasa masu aikata shi aka siffata su da al-mufsidin. Yana ɗaya daga cikin fasadi da ɓanna a ban ƙasa. Fasadi iri biyu ne, akwai hissi, akwai ma'anawi. Fasadi hissi shine ɓanna a riƙa rushe gidajen mutane misali, ko ana lalata amfaninsu ko arzikinsu ko wasu abubuwa da suke da buƙata a yi ta lalatawa. Wannan fasadi ne hissi. Sannan akwai fasadi ma'anawi, shine mutane su yi ta saban Allah, wanda wannan saban Allah zai janyo a yi ta jarabtar su da musibu iri-iri. Kaga wannan banna ce amma ma'anawiyya, fasadun ne ma'anawi. To wannan sun haɗa duka biyun, suna fasadi a aikace, suna kwacewa mutane dukiya, suna tilasta mutane su yi alfasha da su, da sauran abubuwa da suke aikatawa hissan. Sannan kuma suna aikata manya-manyan laifuffuka da suke janyo bala'i da annoba a cikin mutane. Shi yasa aka siffata su da wannan sifar. Wannan ya nuna cewa alfasha ta luwaɗi yana daga cikin abin da yake janyo bala'i da ɓanna a ban ƙasa. Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, Allah ta'ala ya ce a yayin da manzanninmu suka zo wa Annabi Ibrahim da bushara. Malam mai tafsiri ya ce wa hum Jibril wa Mika'il wa Israfil. Wa'annan manzannin da suka zo wajen Annabi Ibrahim su ne mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il da mala'ika Israfil, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata a kissoshin da suka gabata na Annabi Lut. Sun zo wa Ibrahim bil bushra, Annabi Ibrahim da bushara, sun zo masa da bushara, mubashirina bi nusrati Lutin ala qaumihi. Sun zo suna masa bushara cewa Annabi Lut zai yi nasara akan mutanansa, shine zai ci nasara akan mutanansa, ba su ne za su ci nasara akan sa ba. Malai ce kamar taqaddama bayanuhu fi surati Hud, kamar da bayanin wannan ya gabata a surati Hud wa ghairiha, da wata sura wadda ba ita ba. Sun zo wa Annabi Ibrahim bil bushra. Nan malam ya ce busharar da suka zo da ita, ita ce busharan Annabi Lut zai yi nasara akan mutanensa. Amma bayan wannan ma sun zo masa da wata bushara, ita ce mai busharan samun ɗa. Sun zo masa bushara cewa zai samu ɗa, samun wato sun zo masa da wannan albishir. Wannan ya nuna cewa ashe ɗa bushara ne, abu ne da in mutum ya same shi yake farin ciki. Yasa idan ka samu labarin an yi wa ɗan uwanka haihuwa, kai sauri ka sanar da shi. Wannan sunna ne, mala'iku sun yi wannan, sun yi wa Annabi Ibrahim bushara, sun yi wa Annabi Zakariya bushara da samun ɗa. Ya Zakariya, ina nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Kana jin ai wa ɗan uwanka haihuwa, yi masa albishir. Albishir shine zama kai ne zaka fara gaya masa, bai fara ji ba sai a wajenka. Wannan shine bushara. Amma in wani ya riga ka gaya masa, to sai dai kai masa tahani'a, shine kai masa addu'a, ya ce barka. Barka kalma ce da Bahaushe ya takaita ta, ma'ananta Allah ya sa albarka. To sai ya takaita yake cewa barka, ma'ana Allah ya sa albarka, sai kuma yi addu'a Allah ya raya akan sunna da sauran abubuwa irin wannan. To sai kai masa addu'a in ya samu labari, in kuma bai samu labari ba sai kai masa bushara. Domin shari'a musulunci tana son musulmi su riƙa faranta wa junan su rai. Duk abin da ka san zai faranta ma dan uwanka rai, ka gaya masa. Duk abin da ka san in ka gaya masa ba zai ji daɗi ba, to kar ka gaya masa, in dai ba ya zama dole sai an faɗa ba. Sannan ya nuna cewa farin ciki da samun ɗa ko wata ni'ima ta duniya baya kore kamala ta martabar da mutum ya samu. Dan Allah ya baka wata ni'ima ta duniya sai kai farin ciki, wannan baya kore kamalarka, baya kore kamalar da ka samu. Abin da ake cewa bushara shine a gaya maka abin da zai faranta maka rai ka ji daɗi. Da aka gaya wa Annabi Ibrahim cewa zai samu ɗa, ya yi farin ciki ko bai ba? Ya yi farin ciki. Shi yasa aka kira abin da suna bushara.
Wannan ba zai sauke matsayinsa ba da martabarsa na kasancewarsa annabi manzo wanda yake cikin ulul azmi minar rusul, ba zai sauke masa wannan martabar ba. To da suka zo masa da wannan bisharan, qalu, sai suka ce, inna muhliku ahli hadhihi alqarya, mu masu hallaka mutanen wannan alƙaryan ne. Mala ya ce ya'ani qaryata Sadum, yana nufin alƙaryan Sadum, sunan garin nasu Sadum. Za mu hallaka mutanen wannan alƙaryar. Inna ahlaha kanu zalimin, lalle mutanen wannan alƙaryar sun kasance azzalumai ne su. Wannan shine sababin da yasa za a hallaka su, kasancewar su azzalumai. Yana da kyau idan za ka yi wa mutum wani abu da watakila ba zai ji daɗinsa ba ko ba zai so haka ba, to ka bayyana masa sababi don ya samu natsuwa. Cewa za a hallaka mutanen alƙaryar Annabi Lut wani abu ne da ba zai wa Annabi Ibrahim daɗi ba, musamman da shi Annabi Lut ɗin yana cikin alƙaryar, iyalinsa suna cikin alƙaryar. To sai aka gaya mashi sababin da ya sa za a hallaka su, wanda wannan zai kwantar masa da hankali. To yana da kyau kakka hukunta mutum ba tare da ka sanar da shi sababi ba. Duk wanda za ka yi masa hukunci, to gaya mashi sababi, ka sanar da shi sababin da ya sa ne maka kaza, ya san da sababin da ya sa. Amma ka ɗauki mataki akan mutum ko wani mummunan mataki amma ba tare da ya san dalili ba, to wannan bai dace ba. Sai ta zargin ka da wasu abubuwa daban ba tare da ya san sababi, amma sanar da shi sababin, wannan zai sama masa natsuwa. In sababin zai sa ya bari, sai ya bari, in wani abin da ya kamata ya bari ne. Shi yasa suka sanar da shi sababin da yasa za a hallaka mutanen Annabi Lut, saboda sun kasance azzalumai. Azzalimi kuma ya cancanci a hallaka shi. Inna ahlaha kanu zalimin, lalle mutanen wannan alƙarya sun kasance azzalumai. Qala, sai ya ce, ai Ibrahim alaihi salam, Annabi Ibrahim sai ya ce, inna fiha Luta, lalle a cikin wannan alƙaryan fa akwai Annabi Lut. Fa kaifa tuhlikunaha, ya za ku hallaka ta, annabin Allah yana ciki? Qalu, sai suka ce, nahnu a'lamu biman fiha, ai mu ne mafi sani ga wanda game da wanda yake cikinta. Mun fi ka sanin wanda yake cikinta, dan Allah ya sanar da mu su wane ne muminai, su wane ne ba muminai ba, su wa za mu hallaka, su wa za mu ƙyale. Dan haka lanunajjiyannahu, shi Annabi Lut za mu tseratar da shi, wa ahlahu, da shi da iyalansa, illa mar'atahu, sai fa kadai matarsa, kanat min al-ghabirin, ta kasance daga cikin halakakku, ay min al-halikin, ta kasance daga cikin halakakku. Mala ya ce li'annaha kanat tumali'uhum, saboda ta kasance tana taimaka musu, tumali'uhum ay tusaiduhum, tana taimaka musu akan aikin da suke yi na luwaɗi, ala kufrihim, akan kafircinsu, wa tushajji'uhum ala baghihim, kuma tana zaburar da su akan me, akan bannar da suke aikatawa. Har malaman tafsiri suke cewa ko da baki Annabi Lutu yayi, ita take sanar da mutanenta. Inda rana ne sai ta kunna hayaki, da sun ga hayaki sun san an yi baki. Inda daddare ne sai ta kunna wuta bal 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 bal, shi bai san me yake faruwa ba, shi dai kawai ya ga an kunna wuta, mai ma ya tsammanin ko abinci take dafawa baki. Da sun ga wuta bal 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 bal, to sun san cewa akwai baki a gida. Sai dai ga katti suna ta duruwa, suna hauro katanga suna duruwa, kuma bai san ya aka yi ba, ya shigo da mutane a ɓoye ba wanda ya sani, kuma ga mutane, to waye sanar da su? Alhali matar tashi ya yadda da ita, baya tsammanin ita ce take yaudararsa, baya tsammani. To shi yasa aka haɗa ta cikin waɗanda aka hallakar, saboda tana taimaka musu akan kafircinsu, kuma tana zaburar da su akan zaluncinsu da alfasha da suke aikatawa. A nan za mu fahimci wani abu mai muhimmanci, wanda shine ashe matar mutum tana daga cikin iyalan gidansa. Matar mutum tana daga cikin iyalan gidansa, saboda an yi istisna'in matan Annabi Lut daga cikin mai, daga cikin iyalansa. Aka ce lanunajjiyannahu wa ahlahu, inda an tsaya daga nan hadda ita tana ciki. To dan a cire ta sai aka yi istisna'i, ya ce illa mar'atahu. Wannan istisna'i shi ya nuna ita ma ashe tana ciki. In ba dan wannan istisna'in ba, da ita ma tana cikin wanda aka tana cikin iyalan gidan nasu wanda za a tsiratar da su. Amma sai aka ce illa mar'atahu, sai da wannan raddi ne ga 'yan Shi'a waɗanda suke cewa matan manzan Allah ba sa daga cikin iyalan gidansa, wanda yasa suke zagin su, suke la'antar su. Allah subhanahu wataala ya yi musu abin da ya dace da su.
Da haka matar mutum tana daga cikin iyalan gidansa. Allah ta'ala ya ce illa mar'atahu kana min al-ghabirin, sai fa matarsa ita tana daga cikin waɗanda za a hallaka. Walamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a. Allah ya ce a yayin da manzanninmu suka zo wa annabi Lut, a yayin da manzanninmu wa'annan mala'ikun suka zo wa annabi Lut, si'a bihim, si'a sai shiga damuwa, bihim saboda su, wadaqa bihim zar'a kuma ya kuntata da su, ai wadaqa bihim zar'uhu, wato taƙarsa ta kuntata ta dalilinsu. In aka ce azzar'u shine at-taqatu, shine taqa ɗinka, taqa shine alwus'u, kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah baya kallafa wa rai sai abin da yake iyawa. To nan da aka ce fadaqa bihim zar'a, to wannan daiqu zar'i din ibaratun ne an daiqil wus'i, wato sai taƙarsa sai ta kuntata. Me yasa taƙa ɗinsa ta kuntata ta dalilin zuwan wa'annan bakin? Saboda ya ga suna da kyau sura. Na farko suna da kyan sura irin wadda take jan hankalin mutanensa, kuma ya san halin mutanensa game da irin annoba ko kuma fasadin da suke aikatawa. Ya san iri yadda suka kai makura wajen aikata wannan alfashar. Ba yadda za a yi su ga irin wa'annan samarin matasa masu kyan sura irin wannan su ƙyale su, shi kuma ba yadda za a iya kare su, shi kadai ba zai iya kare su ba. Kenan duk wata taƙa da wani wus'i da yake da shi sai ya kuntata, ma'ana yanzu bai da ƙarfi, bai da taƙar da zai iya kare su. Sannan kuma ya tabbatar da cewa wa'annan mutanensa ba za su ƙyale su ba. Shine wadaqa bihim zar'a, ay wadaqa bihim zar'uhu, shine sai taƙarsa wato ƙarfinsa da kuzarinsa sai ya kuntata bihim ta dalilinsu. Shine a nan malamin tafsiri ya ce ai iqtamma bi amrihim, sai ya shiga kunci da damuwa saboda al'amarinsu. Wa khafa alaihim min qaumihi, kuma ya ji musu tsoro daga mutanansa cewa ba za su ƙyale su ba. Li'annahum dakhalu alaihi fi surati shubbanin hisanin, saboda sun shigo masa a surar samari masu kyan sura, kama taqaddama, kamar da bayani ya gabata. Wannan yana nuna cewa ashe su ma annabawa kamar sauran mutane ne wajen irin abin da yake samun 'yan adam na al'arad albashariya, abubuwan da yake samun 'yan adam irin bakin ciki, irin damuwa, rashin lafiya, jin yunwa da sauransu, su ma kamar 'yan adam ne. Irin abin da yake samun 'yan adam na bakin ciki su ma yana samun su. Gashi annabin Allah ne, manzo ne, amma ya kuntata, ya shiga halin damuwa da bakin ciki, irin yadda 'yan adam su ma suke shiga cikin irin wannan halin. Su ma annabawa suna shiga cikin irin wannan halin, wanda yake tabbatar da cewa su ma 'yan adam ne, sai dai Allah ya fifita su akan sauran 'yan adam ɗin ta hanyar annabta da manzanci da kuma wahayi da yake saukar musu. Wa qalu la takhaf wa la tahzan, da suka ga ya shiga damuwa, to sai mala'ikun suka kwantar masa da hankali, suka ce masa la takhaf, kada ka ji tsoro, wa la tahzan, kuma kada ka yi bakin ciki, inna munajjuka wa ahlaka, lalle mu masu tseratar da kai ne da iyalanka, illa imra'ataka, sai fa kadai matarka, kanat min al-ghabirin, ita ta kasance daga cikin halakakku wanda za a halaka tare da su. Anan akwai abin da malamai suke cewa izalatul mu'zi qabla husul sar, a fara kawar da abin da yake mai cutarwa kafin samar da abin da yake mai farantawa, ko abin da ake kira at-takhliya qabla at-tahliya, tsafta kafin kwalliya. Sai an yi tsafta sannan ake kwalliya. Sai da suka fara da kawar masa abin da yake mai cutarwa, shine tsoro. Wa qalu, suka ce la takhaf, kada ka ji tsoro, wala tahzan, kuma kada ka ji bakin ciki. Sannan suka zo masa da abin da yake mai farantarwa, mai faranta rai, shine mai inna munajjuka wa ahlak, mu masu tseratar da kai ne da iyalanka, sai fa matarka ita tana daga cikin waɗanda za a halaka. Sannan wannan yana nuna mana cewa al-ittisal bis salih la yalzamu minhu salah, kasancewarka tare da mutumin kirki ba shi yake lazamta kai ma na kirkin ba ne, sai in kai ma kayi kirkin.
Kaga mata ce ga annabin Allah, amma da yake ba ta kirki ba ce, sai ta shiga, Allah ya sa ta cikin waɗanda ya hallaka tare da waɗanda aka hallaka. To tarayya da mutumin kirki ba shi ke sa wannan tsagwaron wannan ya sa ka zama mutumin kirki. Shi yasa aka samu wasu annabawan da 'ya'yansu aka hallaka su kamar Annabi Nuh. Aka samu wasu annabawan da iyayensu aka azabtar da su irin kamar Annabi Ibrahim. Aka samu annabawan da matansu kuma aka hallaka su kamar Annabi Nuhu din da kuma Annabi Lut. Dan du'a nuna maka cewa tarayya da mutumin kirki ba shi zai sa ka zama mutumin kirki ba, kai ma sai ka zama wani kirki. Sai zama wannan ƙalubale ne ga 'ya'yan malamai, ƙalubale ga 'ya'yan malamai. Sai ka ga mutum ɗa ne ga malami, amma sai ya riƙa takama da babana malami ne, to shi sai ya ƙi karatu, ya ƙi karatu, ya ƙi kuma yin abubuwa na koyi da halin mahaifinsa. Kaga baya jin sha'awar abubuwa da ya shafi da'awa da ibada da sauran abubuwa da ya ga iyayen mahaifin shi yana yi. Sai dai ka gan shi can shi ne daga ƙwallo sai kalle-kalle sai kaza da sauransu, da shi da 'yan mata a Facebook, da shi da 'yan mata a abin nan a TikTok, a matsayin shi na ɗan malam. To wannan shi zai sa kasancewa ka ɗan malam kai ma ka zama malam? A sai dai ya zama ɗan malam ya ƙi halin malam. A duk lokacin da aka ce ɗan malam, sai ya zama kamar zargin ka ma ake yi, ba yaban ka ake yi ba. Mutum ya alfahari da kasancewarsa malami shi ne wannan. Laisa alfata man yaqulu kana abi, ba wanda zai ce babana kaza ba shine namiji ba. Namiji shine wanda ce ha ana za, ana cewa ne gane nan. Kai ƙoƙari ka zama malam, shine wannan abin da ake da buƙata. To mun ka kalli ƴaƴanmu har mu nan duk ba mu tsira daga wannan ba. Sai ka ga jan su muke yi da ƙarfi, amma kuma suna ƙoƙari, su sun fi sha'awar wasu abubuwa can daban wanda ba shine addini malantar ba, ba shine da'awar da ake yi. To idan malami ya iya bakin ƙoƙarinsa, ya iya bakin ƙoƙarinsa, ƴaƴan suka fandare, wannan ba za a kama shi da laifi ba. Amma iya zama akwai sakacin mu a ciki, mu iyayen mun ƙyale yaran, mun ƙyale su su yadda suke so, to a ranar gobe kiyama ba za mu tsira ba, tunda mu aka damƙa wa kiwonsu. Dole mu lura da wannan, dole mu lura da wannan. Wanda shi ne ya cutar da yawa daga cikin mutane, hatta ɓangaren masu bidi'a. Daga 'ya'yan suna fakewa ne da ai iyayenmu za su cece mu in mun je lahira, iyayenmu za su cece mu. Wani da baki shi ya gaya mun, an ce ai in mahaifinka yana kaza, sai ya faɗi wata ibada da suke yi ta bid'a. A ce in mahaifinka yana kaza, to an ce gidan uwa mutum 70, gidan uba mutum 70, duk sai ya sa su aljanna. Ya ce to ai ni ko ban yi sallah ba, na san tunda ubana yana yi, to ni ai ba yanda za a yi cikin 70 ɗin nan ban shiga ciki ba. To kaga wannan shubha ce. Sai da ce mashi manzo Allah ya ce wa Fatima, in qizi nafsiki anin nar. To ya Fatima binta Rasulillah, ya ke Fatima yar manzon Allah, ki tseratar da kanki daga wuta. La ughni anki min Allah shay'a, bazan wadatar miki da komai daga Allah ba in biki bi Allah ba. Ce to babanka yafi manzon Allah ne, sai ya soke kai. Ce yafi manzon Allah in kai ka wuta yanzu yanzu. To wannan abin dubawa ne. Tarayya da mutumin kirki ba shi zai sa ka zama mutumin kirki ba, sai idan mutum ya yi aikin kirki. Suka ce inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan min as-sama, lalle mu masu saukarwa iyalan wannan alƙaryar azaba ne daga sama. Iyalan wannan alƙaryar za mu saukar musu da azaba daga sama, ai azaban, za mu saukar musu da azaba daga sama, bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Ya ce fa'amaruhu an yasri, kalman ce ta suta bana, fa'amaruhu an yasri bi ahlihi laylan. To sai mala'ikun suka umurce shi, shi Annabi Lut, fa'amaruhu an yasri an yakhruja, ay wato an yakhruja ya sa lamba kasa, ma'anansa ya fita da daddare, bi ahlihi tare da iyalansa, laylan cikin dare. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, kai tafiyan dare da iyalanka a cikin wani yanki na dare. Falamma asbahu, a yayin da suka wayi gari, qallaba Allahu alaihim diyarahum, sai Allah ya birkice garuruwansu.
Gidajensu a kansu, sai da aka cicciɓa gidan sama sannan aka kife shi kamar da ake juya waina. Wa ja'ala aliyaha safilaha, Allah ya sanya saman garin, garuruwan ya dawo ƙasa, ƙasan ya dawo sama. Wa amtara alaihim hijaratan min sijilin mutatabi'a, sannan Allah ya musu ruwan duwatsu, duwatsu na wuta masu bibiyar juna, wani yana bin wani, hatta ahlakatuhum, har sai da wa'annan duwatsun suka hallaka su gaba ɗaya. Wa ja'ala makana qurahum buhairatan muntina, sannan Allah ya sanya a gurin da garuruwan nasu yake wata 'yar tabkanya, wani ɗan kogi mai ɗoyi, kogi mai wari. Wa hiya al-bahrul mayyit, wanda shi ake kira al-bahrul mayyit al'ana, a yanzu. Izatan wa ibra wa aya wa alama, a matsayin wa'azantarwa da abin ɗaukan darasi da wata aya babbar alama, da aya da kuma wata babbar alama ga masu hankali. Sai aka bar wannan gurin. Wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil layl, kuna shudewa ta kansu da safe, haka a cikin dare in za ku je fatauci, kuna shudewa ta kansu, kuna ganin wannan gurin nan aka hallaka wasu mutane, ga dalilin da yasa aka hallaka su. Wannan dalilin kuma kowa ya san menene. To kaga wannan alama ce ga masu hankali su guji wannan aikin, su guji irin laifin da suke aikatawa, dan kar su ma irin abin da ya same su ya same su. Allah ya ce walaqad tarakna minha ayatan bayyina, kuma haƙiƙa mun bar wata aya bayyananniya daga wannan azabar da aka yi wa mutanen Annabi Lut. Qala Mujahid, Mujahid ya ce huwa al-ma'ul aswadu ala wajhi al-ard. Wannan ayar bayyananniya shine wasu baƙaƙen ruwa da Allah ya bar su a ban ƙasa har yanzu suna nan. Allah ya bar wannan a matsayin aya li qaumin yaqilun, ga mutanen da suke hankaltar al'amurra, ay yatafakkaruna wa yatta'izun, ga mutanen da suke tintintini kuma suke wa'aztuwa da abubuwa na wa'azi. Ya kasance Larabawa suna shuɗewa ta kan garuruwansu da alƙaryunsu lokacin tafiyarsu zuwa Sham da dawowa. Wannan kuma aya ce, in suna da hankali sai su gane cewa annabin da Allah ya aiko musu idan suka saba masa, to irin abin da ya samu mutanen Annabi Lut shi ma irin abin da zai same su kenan. Allah ya kare mu. Sai ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فسدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ubangiji ya ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, kuma zuwa ga Madiyana, ai wa arsalna ila Madiyana, ila qaumi Madiyana, wa mun aika zuwa ga mutanen Madiyana akhahum Shu'aiba, dan uwansu Annabi Shu'aib. Anan akwai tabbatar da rahama da jinƙai na Ubangiji subhanahu wata'ala da kuma hikimarsa ta hanyar aika manzanni zuwa ga bayansa. Rahamar ta bayyana ne saboda su bayin idan an bar su a yadda suke ba za su iya gane abin da ya fi dacewa da maslaharsu ba.
In Allah ya bar mu kamar dabbobi ba tare da an aiko manzanni da za su dora mu akan shirya ba, ba za mu iya gudanar da rayuwar mu ba, rayuwar da za ta samar mana da maslaha, bal ma za mu iya jefa rayuwar mu cikin haɗari. Abinda muke ganin alkhairi ne ya zama sharri ne, abinda muke ganin sharri ne ya zama shine alkhairi. To sai Allah ya jibinci lamarin aiko mana manzanni da za su sanar da mu menene daidai, menene ba daidai ba, ya kamata mu rayu rayuwar da za ta sa mu samu natsuwa da inganci, mu samu maslahar rayuwar duniya da lahira. A ga wannan tausayawa ce ta Ubangiji. Hikimar kuma ta bayyana ne ta hanyar yanke mana hanzari mu bayansa a ranar gobe kiyama. Ba za mu ce mu ba mu san kaza ba kyau ba. Rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin nasi ala allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Allah ya aiko manzanni suna masu bishara, suna masu gargaɗi, domin kada mutane su samu wata hujja da za su gabatar wa Allah bayan manzanni, su ce ai mu ba mu san kaza ba kyau ba, ba mu san kaza shine daidai ba. To saboda hikima ta Ubangiji sai ya aiko manzanni da za su yanke wa mutane wannan hanzarin, za su yanke wa bayansa wannan hanzarin. Daga cikin manzannin da Allah ya aiko akwai Annabi Shu'aibu. Annabi Shu'aibu Allah ya aika shi ne zuwa ga mutanen Madiyana. Faqala ya qaumi, sai ya ce ya ku mutane na, ibudullah, ku bauta wa Allah. Sai ya fara da da'awa ta tauhidi, ku bauta wa Allah, ma'ana ku kaɗaita shi da bauta. Da'awa ta tauhidi ita ce a gaba a cikin kowace da'awa wadda take ingantacciya. Shi yasa annabawa idan suka zo zuwa ga mutanensu suna fara musu ne da tauhidi, suna fara kiran su ne zuwa ga tauhidi. Sai tauhidi ya tabbata sannan a fara kira zuwa ga wasu abubuwa da za su biyo bayan tauhidi. Shi yasa ya fara musu da ibada, bautar Allah shi kadai. Ibudullaha ay wahidullaha bil ibada, ku bauta wa Allah da ku kadaita Allah da bauta. Warju yawmal akhirah, sannan ku yi fatan ranar lahira. Ay wakhshaw al yawmal akhirah, ku ji tsoron ranar lahira. Lafazin arraja lafazi ne wanda yake wato abin nan yana daga cikin alfa wanda suke al'adad, wanda yake ɗaukar ma'anar abu da kishiyarsa. Haka yana ɗaukar ma'anar tsoro, yana ɗaukar ma'anar fata, yana ɗaukar ma'anar kwaɗayi. A nan malam ya fassara shi da tsoro, ai wa shau yawmal akhirah. Wasu kuma suka fassara shi da fata, ma'ana ku yi fatan samun ranar lahira. Wasu malamai suka ce ba cin karo tsakanin ma'anonin guda biyu, da haka duka kalman za ta iya ɗaukar su. Warju yawmal akhirah, ma'ana ku ji tsoron ranar lahira ta hanyar nisantar abin da Allah ya hana, sannan ku yi fatan samun gidan lahira ta hanyar aikata abin da Allah subhanahu wataala ya yi umarni. Ana samun gidan lahira ta hanyar imani da kuma bin dokokin Allah. Wannan sai nuna cewa ashe ba akan imani suke ba. Wannan sai nuna cewa alamu ya nuna ba su yi imani da ranar lahira. Shi yasa ya ce musu warju yawmal akhirah. Alamu ya nuna ba su yi imani ba da ranar lahira, ko suna inkarin ranar lahira, ko kuma suna sakaci game da neman gidan lahira. Shi yasa ya ce musu warju yawmal akhirah wala ta'saw fil ardi mufsidin. Ce kuma kada ku riƙa ya hada banna a ban ƙasa, mufsidina, kuna masu fasadi. Ai wala takfuru fa innal kufra aslu kulli fasadin. Kada ku yi kafirci, domin kafirci shine asalin dukkan wani banna da yake faruwa a ban ƙasa. Duk wata banna da wata musiba da wata annoba da take faruwa a ban ƙasa, asalinta kafirci. Kafirci ka wannan musibar. Yace wa qad taqaddama dhikruhum wa fasaduhum fi surati al-a'raf wa Hud wa Shu'ara. Yace haƙiƙa ambatan fasadin mutanen Annabi Shu'aib ya gabata, ambatan fasadin su da bannar su ya gabata a cikin suratul Araf da kuma suratul Hud da kuma suratul Shu'ara. To aka ce su daina yaɗa wannan bannar. Daga cikin abin da suke yi na banna, suna tauyewa mutane ma'aunansu. Bayan shirka da suke yi da abubuwa na kafirci, kuma suna tauye ma'auni, shine abin da suka fi shahara da shi. Shi yasa ya ce musu wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, ku daina tauyewa mutane abubuwansu. Wa zinu bil qistas mustaqim, idan za ku aunawa mutane abincinsu ku yi awo da sikeli wanda yake daidaitacce miƙaƙƙe. Aka faɗi irin ɓannar da suke yi, da ya ja hankalinsu ya yi musu wa'azi. Kusan Annabi Shu'aibu yana daga cikin manzanni da Allah ya ba su hikima ta iya wa'azi, har ake kiransa khatibul anbiya.
Shine mafi iya huɗuba cikin annabawa, yana cikin annabawan da suka iya huɗuba. Shi yasa hatta bayanin sa a Qur'ani Allah yana kawowa, zaka ga bayanin cike yake da hikima daki daki. Amma duk da wannan hikima tashi bai sa sun yi imani da shi ba, fakadzabuhu, sai suka ƙaryata shi. Wannan tasliya ce ga dukkan masu da'awa. Idan har an ƙaryata manzanni masu hikima irin wa'innan, irin su Annabi Shu'aibu, sun yi wa'azi cikin hikima aka ƙaryata su, to kai kuma fa da kake tsammani? Min babi aula kai da ba annabi ba, watakila ko hikimar ma baka da ita, min babi aula kai a ƙaryata ka. Haka dan an ƙaryata ka kar ka samu damuwa, an ƙaryata wanda suka fi ka. Sannan kar kai ƙasa a gwiwa, ka ci gaba da yin abin da kake yi har ya zuwa lokacin da Allah zai ba da nasara. Shi yasa Allah ya tunatar da mu hatta manzan Allah da ya fi kowa daraja an ƙaryata shi. Allah ya ce wa laqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasruna. Yace hakika ba kai ne farau ba a wajen ƙaryatawa, kafin kai an ƙaryata manzanni da suka wuce kafin ka, amma da aka ƙaryata su me suka yi? Fasabaru, sai suka yi haƙuri alama kuzzibu, akan abin da aka ƙaryata su ɗin nan, suka ci gaba da wa'azinsu. Wa uzu, kuma aka cutar da su, amma suka yi ta haƙuri hatta atahum nasruna, har sai da nasarar mu ya je musu. Nasarar Allah tana zuwa wa mutum ta hanyoyi guda biyu: ko ta zo masa tun yana raye ya yi nasara, ya ga abin da yake ƙoƙarin tabbatarwa ya tabbata. Wannan nau'i ne nasara, nau'i ne na nasara. Akwai nau'in nasara na biyu, shi ne ko bayan mutuwarsa da awar da ya gina ta yi nasara. Wannan shi ma nasara ne. Ko bayan mutuwarka da awar nan da ka gina ka mutu ka bari, kai a lokacin rayuwarka dai ba a yi nasara ba, amma da yake kai ka assasa da'awar, to ko bayan mutuwarka idan aka yi nasara, to wannan nasarar an yi ta ne tare da kai, bal kai ne ma a gaba wajen samun wannan nasarar. To haƙuri ake yi a babin da'awa, ko an ƙaryata ka, to kada wannan ya zane maka damuwa saboda an ƙaryata wanda suka fika, wanda su ne annabawa. Fakazzabuhu, sai suka ƙaryata Annabi Shu'aibu. Fa akhadhatuhum ar-rajfatu, sai girgizar ƙasa ta kama su. Ar-rajfa shine girgizar ƙasa. A can suratu Hud Allah ya ce wa akhadhat alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasim. A can sai aka ce saiha aka yi tsawa, sai tsawa ta kama waɗanda suka yi zalunci. Nan kuma sai aka ce fa akhadhatuhum ar-rajfatu, ay ahlakahum Allah ta'ala bi rajfatin azima, sai Allah ya hallaka su da girgizan ƙasa mai girma. Zalzalatil arda min tahtihim, wannan rashfa din ta wato ta girgiza ƙasa daga ƙarƙashin su. Sannan wasaihatan, sannan kuma aka yi musu tsawa. Akhrajatul quluba min hanajiriha, wanda wannan tsawar ta fitar da zukata daga cikin kirjinsu, ta makoshinsu zukatansu suka yi ta fitowa saboda tsoro. Wa azaba yawmi dhulla, sannan ake musu azabar ranar girgije wanda muka karanta a cikin suratul Shu'ara. Fa asbahu fi darihim jathimin, sai suka waye gari a cikin gidansu suna gugurfane. Qala Qatada mayyitin, suka waye gari a cikin gidajensu suna matattu. A can aka ce fi diyarihim a cikin suratu Hud, wa akhadhat alladhina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin. Nan kuma Allah ta'ala ya ce fa asbahu fi darihim jasimin. Babu cin karo da juna tsakanin biyun, domin daru a nan mufrad ne mudaf. Na shiga wata ka'ida ta larabci, ba lalle kowa ya gane abin da nake nufi ba. Mufrad ne amma mudaf. Kalmar daru din an raba shi zuwa gawa, zuwa gare su. Aka ce dari him, an raba gidan zuwa gare su. A ka'idar larabci mufrad mudaf ya um. Mufrad idan mudafin ne yana gamewa gaba ɗaya, kidan sai zo da ma'anar gidajen nasu gaba ɗaya, domin yana gamewa. Kamar faɗin Allah ta'ala ne wa in ta'uddu ni'matallahi. Kaga ni'ima din na mufradi ne, amma da aka raba ta zuwa ga Allah sai aka ce la tuhsuha, ba za ku kididdige yawan ni'imomin ba. In ka zo nan sai ka ce ni'ima guda ɗaya, duk da lafazin da mufradi ya zo. Wa in ta'uddu ni'matallah, idan kuka ce za ku yi kididdigar ni'imar Allah, ni'ima guda ɗaya ake nufi? A ni'imominsa. Shi yasa aka ce la tuhsuha. In ni'ima guda ɗaya ce ai za mu iya lissafe ta, haka ne? Amma faɗin la tuhsuha ya nuna ba ɗaya bace, amma kuma da lafazin mufradi ya zo, amma da yake mufrad ne mudaf sai ya zama mai ya game gaba ɗaya, ya ƙunshi dukkan ni'imomi. Da haka a nan darihim Ya zama diyarihim kenan, ya zo da ma'anan diyarihim din. Sai suka wayi gari a cikin gidajensu jathimin, suna gugurfade. An hallaka su da nau'in azaba guda uku. Da farko girgizar ƙasa aka fara yi, shine kalmar rajfa din ta ambata. A can an ce ar-rajfa, anan ko anan ne aka ce ar-rajfa, amma aka ce as-saiha a can suratu Hud aka ce as-saiha. Malamai suka ce shi ma dai ba wani cin karo, an fara girgizan ƙasar ne, da aka yi girgizar ƙasar kuma sai aka yi tsawa, to sai aka samu tanawu wajen bayani. Can aka ambaci wani nau'in azaba da aka musu, nan kuma aka ambaci wani nau'i daban. Sannan kuma aka yi musu ruwan girgije. Duk da wasu malamai suna cewa akwai bambanci tsakanin ashabu madayan, ahlu madayan da ashabul aika. Suka ce ashabul aika wani ƙauye ne a gefen Madiyana, to sai zama an aika Annabi Shu'aibu zuwa gare su haddasu, kasancewar garinsu yana ƙarƙashin garin Madiyana ne. To su wannan ashabul aika din su ne aka yi wa azabul zulla, su aka yi musu azaban girgije. Da ya musu wa'azi suka ƙi ji, sai garin ya ɗauki zafi, ba inda za a yi kaji sanyi sai ka je ƙarƙashin wani girgije. Sai Allah ya koma gefen gari sai ya ajiye wani ƙaton girgije mai inuwa, da ka je sai ka ji kamar kana cikin kilim. Da mutum ya je ya ji daɗi sai ya zo ya kwashi iyalansa sai ya kai can. Wani ma in ya je sai ya zo ya kwashi, ƙarshe duka dai sai da kowa ya kwashi iyalin gaba ɗaya, aka koma ƙarƙashin girgijen nan. Idan aka ga girgijen zai mace su sai ya ɗan ƙara faɗi, yawwa, don kowa ya samu. Sai da kowa ya shiga ƙarƙashin girgijen gaba ɗayansu sai ake musu ruwan wuta. Da suka ce su wa'annan su ne ake musu wannan azabar, wanda ake musu azaban ranar girgije. Wasu malaman tafsiri kuma suna cewa duka su ne ɗin, duka su ne ashabul madayana ɗin, su da ashabul aika. Nau'in azabar guda uku duk ya tabbata akan su ne gaba ɗayansu. Suka wayi gari a cikin gidajensu suna gugurfane, Allah ya hallaka su saboda me? Saboda kafircewa Annabi Shu'aibu da suka yi. Wannan azabar za ta tabbata akan duk wanda ya kafircewa annabinsa. Ko a yau mutanen yau suka kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi, Allah zai yi musu azaba irin wannan ko wacce tafi wannan. Azabar da Allah zai yi mana, mun yi sa'a manzon Allah ya yi addu'a ya ce kar a hallaka mu gaba ɗaya irin hallaka wadda ake wa al'ummomin da suka gabata. Amma ana iya hallaka wani ɓangare, a yi girgizar ƙasa wani yanki, a yi ambaliyar ruwa wani yanki, a aiko annoban kwalara wani yanki haka. Amma ba za a game mu gaba ɗaya a yi azaba ba saboda albarkar addu'ar manzon Allah. Amma dai za mu yi ta fuskantar nau'ukan azaba a cikin abubuwan da ya shafi rayuwarmu. Idan muna aikata laifi to sai Allah ya ta ɗanɗana mana kuɗar mu ta hanyar ko talauci ko fatara ko wasu cututtuka su addabi mutane da sauransu. Duk wannan Allah zai yi mana wannan dan mu koma mu tuba zuwa gare shi. Amma azaba ta hallaka gaba ɗaya, wannan addu'ar da manzo Allah ya mana ita ta tsiratar da mu daga irin wannan azabar. Amma duk wanda ya laifi to zai je lahira ya girbi abin da ya shuka. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah ya ce wa adan wa samuda, haka kuma adawa. Adawa su ne qauma Hud, mutanen annabi Hudu. Wa samuda, da samudawa su ne mutanen annabi Salih. Ya ce wa qad tabayyana lahum min masakinihim, wa qad tabayyana lakum min masakinihim, haqiqa wani abu na gidaddajin su ya bayyana a gare ku. Ya'ani kaifa fa'alna bihim, yana nufin abin da yadda muka yi da su, irin azabar da muka yi musu ya bayyana gare ku a yankin Yemen da yankin Hijr. Adawa a yankin Yemen suka rayu, su kuma Samudawa a yankin Hijr, tsakanin yankin Larabawa da Madina da kuma Sham, a nan su kuma suka rayu. To waqad tabayyana lakum min masakinihim, wani abu na gidaddajin su bayan an hallaka su ya bayyana gare ku. Sai Allah ya bar gidajen ba a rusa gidajen ba dan mutane su gani, ya zama wani ibra a gare su, abin ɗaukan darasi a gare su. Wannan gidajen fa gidajen wata al'umma ne da Allah ya hallaka su saboda kafircewa annabawa. Wannan zai zama abin ɗaukan darasi ga mai hankali. Wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, kuma shaytan ya ƙawata musu ayyukansu, ay su'a a'malihim, shaytan ya ƙawata musu munanan ayyukansu, fara'auha hasana, su suke ganin munanan ayyukan da suke yi ɗin nan masu kyau ne. Wannan yana ɗaya daga cikin makayid, hanyoyi na kaidi na yaudara irin na shaytan, ya ƙawata maka abin da yake banna ne.
Dama hanya biyu yake bi manya-manya ya cutar da ɗan adam. Hanya ta farko ya sa masa shubha, hanya ta biyu ya sa masa sha'awa, ya ƙawata masa abin da yake mara kyau ya riƙa sha'awarsa. Akwai hanya ta uku, shine sawa mutum gafala, shine ya sa ka gafala ka rabkana, yana amfani da wannan damar. To amma rabkanuwar duka tana zuwa ne ta dalilin shagaltuwa da sha'awa, abubuwa na sha'awa da ya tattara a gabanka. Idan ka mai da hankali akan wa'annan sha'awoyin, shi zai sa ka gafala. Shi yasa malamai suke takaita su akan abubuwa guda biyu. Hanyoyin da shedan yake cutar da 'yan adam hanyoyi guda biyu ne. Shine na farko, zai ƙawata maka banna, ya sa maka sha'awar abubuwa na jin daɗi da morewa, da na halal ɗin da na haram. Kawai wani ga wata yarinya ya makale mata, ya ce in ba ita ba sai rijiya. Ita kuma ta ce dole sai ya aske gemu, sai ya bar sunna, sai ya rabu da iyayensa, sai ya yi kaza, kuma a shirye yake yi wannan. Kaga sha'awar nan da ya sa masa ita ta kai shi zuwa ga wannan ramin halaka. To akwai irin wani abubuwan da yawa, wanda a sa masa sha'awar kuɗi, wanda a sa masa sha'awar mulki, wanda a sa masa sha'awar matsayi, wanda a sa masa sha'awar kaza. To kuma sai ya zagaye shi da shubuhohi. To hanyar nan dai tun da kaga ba samu za ka yi ba, to ka ɗan ratse, eh, ka ɗan ratse, wata kuno min ba'dihi qauman salih, daga baya ai ka dawo ka tuba. Ci ai ta duniya ba a samun ta ta hanya mai kyau, ci duniya a neme ta ta hanyar banza. Da aka kaje ka ɗan ratse sai ka yi kaza, sai ya jefa ka cikin abubuwa na bokanci da tsafe-tsafe da kaza da kaza da kaza don cimma wannan gurin naka. Kuma sai ya sa maka shubha cewa za ka tuba, inna Allah gafurur rahim ne. To da wannan ɗan shedan yake yaudaran 'yan adam, ya sa musu sha'awa, sannan ya kewaye su, ya zagaye su da shubuhohi, ya ƙawata musu banna, su riƙa ganin abin da yake mara kyau ne, su riƙa ganin sa mai kyau. Afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. In kaga wannan da aka ƙawata masa mummunan aikin sa yake ganin sa mai kyau, da wannan yake yaudarar mutane. Masu bid'a da wannan ya yaudare su, yazo ya ƙawata musu bid'a suke ganin ta hasana, ai bid'a ce amma hasana. Kaga wani kwado, wai bid'a kuma hasana. Kaga wannan akwai wani kwado a cikin wannan. Ba maganan bid'a hasana. Duk inda aka ce bid'a a cikin addini, to ba maganan kuma hasana, ba maganan hasana. To amma da wannan ya ƙawata musu ce akwai hasana, akwai husaina, akwai muhassana, akwai muhtasina. Da wannan ya ƙawata musu suka tsunduma ciki, har ma suka yi watsi da sunna, ko suke fifita bid'a akan sunna. Za su yi fada akan bid'a, amma ba za su yi fada akan sunnar Manzon Allah ba. To kaga wannan duk yana daga cikin kawatawar shedan. To irin wannan yayi wa mutane, yayi ma wa'annan Adawan da Samudawa da sauransu. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu munanan ayyukansu. Fasaddahum anis sabili, sai ya kange su daga bin tafarki, ai an tariqil haqqi wal huda, ya kange su daga tafarkin gaskiya da shari'a. Wa kanu mustabsirin, kuma fa sun kasance masu basira ne, masu basira ne fa, ba dolaye ba ne. Ai kanu uqala zawi basair, sun kasance masu hankali ne, masu basira. Amma falam tanfa'uhum basairuhum, amma wa'annan basirori nasu ba su amfane su ba, ba su amfane su ba. Sun san gaskiya, sun fahimce ta, ya zama ba su da wani uzuri kuma ba su da hanzari, an riga an gama yanke musu hanzari. Amma kuma wannan basirar da sanin gaskiya da suka yi bai amfane su ba. Wani ya nuna sanin gaskiya ba tare da an yi ikirari da ita ba, ba zai amfana da kai ba. Ko da ka san abin nan gaskiya ne, in baka bi shi ba, ko da ka yadda wannan sunna ta manzan Allah ita ce gaskiya, amma sai baka bi ta ba, wannan yarda cewa ita ce gaskiya ba shi zai tsiratar da mutum ba. Wannan ba a ce masa imani, wannan ma'arifa ne kawai da kuma yarda, amma babu iz'ani. Irin abin da Fir'auna yayi ne da mutanensa, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi jayayya da gaskiya, amma zukatansu sun yi yaƙini cewa gaskiyar ce, saboda zalunci da neman ɗaukaka. Wannan shi ya hallaka su. Yace wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman. Haka shi ma Qaruna da Fir'auna da Hamana, ko wannan mu ƙyale shi sai mun zo yau, mu bar shi wannan, in mun zo ma tashi da darasi na gaba, ma tashi wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai ha minti 10 a yi sallah ko minti 10 a yi abu. Muna sa wa'azin radiyo ne, ba mu sai ya wuce awa guda, an gane, ba mu sai ya wuce awa guda, saboda ana sa in mun sa in ya wuce awa guda yankewa za su yi.
In an sa radiyo yankewa za su yi, kun gane? Idan mu tsayar da shi daga nan, yan abubuwa da suke sawa sai ya zama za su cike lokacin, ba za su yanke mana karatun ba. Kiran ai a kiran sallah sai mu yi nafila in lokacin bai ba, sai mu jira sallah. Ai wani lokacin muna wucewa kuma wani lokacin kuma a kasa kai, wannan yana yiwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.